Fatan 'yan uwanmu wanda ba su aikin hajji ba ko ina suna shirin yin azumin gobe ranar Arafa. Ina fatar kada ya wuce su. Kamar yadda ka tambaya, wannan rana cewa ana kiran ta yawmut tarwiya. Wannan sunaye sun gabata da yake aikin hajji aiki ne na annabawa. Annabawa da yawa su yi aikin hajji. An ce masallacin Khaif sama da annabi 70 suka yi sallah cikinsa, wanda ya nuna annabawa suna aikin hajji. Umara ce aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka tana cikin abin da mu muka keɓanta da shi wanda da ba a yin sa. Shi yasa ma nan sa sai kwadaitar da a yi ta, har ya ce dakhalat al hajj umratu fil hajj, umra ta shiga cikin hajji. Wani ya ce li ali amina hada ya rasulullah, ce balli abadil abad, balli abadil abad, balli abadil abad, har abada umra ta haɗu da hajji. To annabawa suka yi aikin hajji, don haka kafin bayyanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Laraba suna aikin hajji. Wannan shi yasa ma suke girmama ɗakin Allah, shi yasa suke girmama mazaunan Makka, shi yasa Allah musu gori da alam tara kaifa da li'ila fi Quraish, cewa su mutane masu alfarma waɗanda ba a taɓa su, saboda mutane sun san darajar garin da suke, sun san kimar Makka da ayyukan da ake a Makka. To haka babu mamaki in mun ji irin waɗannan sunaye kafin bayyana musulunci akwai su: yawmut tarwiya, yawmu Arafa, yawmun nahri, ayyamu tashrik, duka sunaye ne da daman akwai su. Amma addinin musulunci ya ba waɗannan kwanukan girma da daraja. Tun daga farawa Zulhijja ranar farko zuwa rana ta shida, to ana cewa mun shiga ranaku mafi daraja na shekara, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa babu wasu ranakun da aiki na alheri, aiki na lada yake da kima da alkadari a cikin su kamar wannan kwanukan 10. To aka zo wannan huɗu na ƙarshen goman kuma sai su ƙara daraja. Yau ita ce ranar tarwiya. Ana kiranta tarwiya saboda rana ce da alhazai suka yi guzurin ruwa. A wancan lokaci da ana fama da matsalar ruwa, tunda babu wannan hanyoyi na zamani na isar da ruwa ga mutane. Hakikanin gaskiya ma alhazai sun sha mutuwa saboda rashin ruwa. An kai lokacin da wayanda suke biyuwa ta hanyar Ta'if, kilomita wajen 40, kafin su iso aikin hajji da yawa sukan faɗi su mutu. Duk alhajin da zai zo da tulunsa bisa ka, wanda ya sa Zubaida Amatul Aziz Bintul Mansur, yawwa, Al'umawiyya, ta yi ƙoƙari ta yi wata rijiya wadda ake kira rijiyar Zubaida. Wannan rijiyar ta fi shekara 1100 ana amfani da ita saboda shayar da alhazai ruwa. To matsalar guzurin ruwa da a sha a ƙoshi don za a fita, ita ja wannan kalma ta tarwiya, min irwa, ka sha ka ƙoshi. Don haka a sha a ƙoshi za a tafi daji wurin da ba ruwa. Don haka rana ce ta farkon fara aikin hajji. Daga nan ta samu darajarta, ita ce rana ta takwas. Kuma zaman da ake yi in an fita Mina kamar shiri ne na zuwa Arafa. In za ka yi sallah azhar, za ka yi nafila kafin ka fara. In ka gama sallah azhar, za ka yi nafila bayan ka fara. Akwai kabliya, akwai ba'adiyya. To zaman Mina kamar kabliya ne ga aikin hajji, saboda ana son mu shirya zukatanmu, mu shirya niyoyinmu, mu himmatu kafin ranar Arfa ya zama mun ƙara kusanta Ubangiji. Da haka zikirin Allah da za mu yi a Mina kamar shiri ne na tsayin Arfa da za mu yi. To da an tsallake wannan ranar ta za a shiga ranar gobe, ita ce da ranar Arafat. Arafat kuma sunan wuri ne inda malaman tarihi sun ce nan ne Annabi Adam ya haɗu da Hawa, inda aka sauko da su, kowa kamar an sauko da jirgin sama ne, kowa da tashar da ya sauka. Babu waya, babu Telegram, babu text, babu television, babu yadda za a haɗu, sai dai a yi ta yawo. Sai Allah ya haɗa su a Arafat. Don haka ake kiranta Arafat. Wannan filin farfajiya ce mai girma, mai faɗi, mai ɗaukar jama'a. Kuma bayan yau an kwana a Mina, to gobe canza na ga tambayar ka ta tsaya akan.
Gafarta malam, na kace ranar tarwiya tana da alaƙa da yadda alhazai suke yin guzurin ruwa. To amma malam, ni ban ga ku kun yi guzurin ruwan ba.
A wancan lokacin ne sadda babu hanyoyin samun ruwa. Yanzu in ka je zaka tarar da akwai banɗakuna, an tanadi ruwan tsarki, akwai fridge fridge, an tanadi ruwa. Kai ba ruwa ba, abinci ma irin wanda kake ci a birni shi zaka ci a wannan dajin. Saboda haka yanzu ba buƙatar wannan guzuri, mun gode ma Allah.
To Professor Mansur Ibrahim Sokoto Abu Ramla MNI, muna maka fatan alheri kuma muna fatan mu kasance tare da kai insha Allah.
Allah ya.